Ta miƙe da ƙyar, "No son, ban ji ciwo ba." Ta dawo kan bedside drawer ta zauna. Abdul ma ya zo ya zauna a bed. Sai sannu yake zuba Mom. "Son, ni dai na amince ka yi aurenka." Da sauri Abdul ya miƙe yana wata irin dariyar jin daɗi. "Da gaske Mom, kin amince?" Ɗaga kai ta yi, "Amma ina da sharaɗi." Abdul ya ce, "Ina jin ki Mom, duk abin da kika ce haka za a yi." Mom ta kalle shi, "Ka tabbata za ka yi? Alƙawari fa na ce ka ɗaukar mun." Abdul ya ce, "Mom, alƙawari, amma Mom kin san alƙawari ba ƙaramin abu ba ne. Ai ko da sharaɗin naki ne yana da girma. Mom, ke mahaifiyata ce, umarninki ba sai na ɗauki alƙawari ba, dole ma na aiwatar da shi." Mom ta gyara murya, murna fal ranta. So nake kada wani abu ya shiga tsakaninku da yarinyar nan. Ya kalle ta cikin rashin fahimta, "Mom, matsala kike hango mana tun yanzu?" Haɗe rai ta yi, "Ina nufin kada ka kusance ta." Jikin shi ya ɗauki rawa, ya zaro ido, "Mom, kin san ko me kike cewa? To dama menene auren?" Ta dakatar da shi, "To na mamaju, tsaya ka ji ma tun yanzu ka sani ni zan yi deciding lokacin da ya kamata ku fara auratayya. In ban da jaraba ku 'ya'yan zamani, wannan abun kawai kuke hange idan kun yi aure. To ni ba za a yi min haka a gidana ba. Ko da wasa ban yarda ko rungume ta kai ba. Taɓa hannunta kuma wannan na san dole ne, tunda ko yanzu ma da ba ku yi aure ba, ba za ku rasa yin abu ba. Amma shi ma ana ɗaura muku aure na kashe shi." Abdul ya kwashe da dariya. "Kai Mom, you are funny. Kin ji me kike faɗi kuwa?" Ya ƙara darawa. Mom ta ɓata rai, monin ta ya ƙara fitowa. "Kai kalle ni. Kalle ni nan, har ka maida ni tsohuwar banza, kar ka maida ni tsohuwar banza mana. Ya ina magana kana min dariya?" Ce, "To amma wasa kike yi ko?" "Eh, saboda daman ina wasa da kai. Ni abokiyar wasan ka ce?" Ta miƙe. "Za a gyara ɗakin ka, don nan za ku zauna tare da ni." Ya ɗago da sauri ya kalle ta. "Iye, me kika ce? Ka ji ni sarai. Na ce nan ɗakin ka za ku zauna cikin gidan nan. Ba zan yarda wata kawai rana tsaka ta zo ina tare da ɗana ta raba ni da kai ba. I mean my word, saboda haka ka zama ɗan kirki in kana son albarkata." Ta fice tana tafiya da ƙyar. Abdul komawa ya kwanta yana ya dulmiya cikin kogin tunani. Wannan shine murna ta koma ciki. God, wace irin uwa ce wannan Allah ya bashi? Shi da matar shi ba za su yi mu'amalar aure ba? Tabɗi. Ya miƙe, "Must be joking," ya faɗa ya ɗauki key ɗin shi ya bar gidan sai gidan su Fatin shi. Tafiyar 'yan mintuna ta kai shi gidan su Fatima. Ya yi horn, mai gadi ya buɗe, ya rusuna ya gaishe shi cike da ɗoki. Yana jin daɗin zuwan Abdul gidan saboda kyautar shi. Ya yi fakin ya kira Fatin shi. Wayar ta daɗe tana ringing bata ɗauka ba. Duk kuwa son da take ma Abdul, za ta iya haƙura da shi don halin mahaifiyarsa bai mata ba. Har ya cire rai da zuwanta, ran shi ya dagula, ya janyo murfin motar shi zai rufe, sai ga ta fito. Fuskarta a haɗe ta ƙaraso inda yake. Cike da zumuɗi ya fito, "Haba my cherry, laifin me na yi haka kike hora ni? Tun jiya nake kiran ki kin ƙi ɗauka. In dan mahaifiyata ce, please ki manta da abin da ya faru, ita kanta bata ji daɗin abin da ta yi ba. Ɗan adam ajizi ne. Tima na ba da wata manufa ta miki haka ba." Ya haɗe hannun shi wuri ɗaya. "Ki yafe mana kin ji?" Ta juya masa ƙeya ta ƙara ɓata fuska, ta ƙi kallonsa kuma ta ƙi furta ko alkalma ɗaya. Hankalin shi ya ƙara tashi ya ce, "Fati, Mom ta ce in tambaye ki yaushe zan turo iyayena, kuma ki yi haƙuri abin da ya faru." Ta ɗago ta jefe shi da wani irin kallo. "Ba ka karanta text ɗina ba ne? Alaƙa tsakanina da kai ta yanke. Ba zan iya auren ka ba har ga Allah. Abdul, na so ka, har yanzu ma ina son ka, amma halin mahaifiyarka ya sage min gwiwa. Duk da na san mantawa da kai ba abu ba ne mai sauƙi a gare ni ba." Wata ƙosasshiyar mota da ta shigo gidan ita ta katse mata jawabinta. Aka yi fakin motar ɗan nesa da su kaɗan. Duk suka zuba ma motar ido suna jiran ganin wanda zai fito, duk da ita ɗin ta san mamallakin motar. Ganin an ɗau lokaci da alama kuma ba fitowa za a yi ba, Fati ta juya ga Abdul. Ta kalle shi cikin ido da idanunta da suka kawo ruwa. "Abdul, ka yi haƙuri, kar ka zarge ni, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Na shirya miƙa ma zuciyata na cikin motar can da gangar jikina." Ta juya da sauri ta isa wurin motar, mutumin ya fito. Tsoho ne dan zai kai shekara 50, giant, irin ɓarayin gwamnatin nan waɗanda suka jiƙu da kuɗi.
Ya gyara tsayuwa yana washe ma Fati haƙora. Abdul tsayawa yayi wurin kamar an dasa shi. Zuciyarsa tafarfasa kawai take. Rabuwa da Fati shine kuskure mafi girma da zai iya yi a rayuwar shi. Ya riƙe kanshi da ke sarawa. Mom, me kika jawo min haka? Da ƙyar ya shiga motar shi ya bar gidan, bai ko saurari kirarin da mai gadi ke masa ba. Ɗakin shi ya wuce don bai tar da Mom a falo ba, ya faɗa gado. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi ta cunkushe, ya rasa wani irin tunani ma zai yi. Ga kanshi da ke irin wani irin ciwo kamar ana soka masa allurai. Ga zuciyar shi da ke suya kamar za ta fito tsabar kishi. Ranar ko dinner ya kasa yi, haka ya kwana yana juye-juye. Mom bata neme shi ba tare da damuwar ko ya ko bai kwana gida ba. Washe gari ma da zazzaɓi ya tashi, ko wanka ya kasa yi, hoton Timan shi tana ma wani irin ƙaton murmushi ke masa gizo. Yana cikin wannan halin Mom ta shigo ta same shi. Da hanzari ta ƙaraso, "Abdul, lafiya? Me yake damun ka? Tun ɗazu nake ƙwalla maka kira." Ya ɗago idanunsa da suka rine ya kalle ta, sai da gabanta ya faɗi saboda ya fita hayyacin shi. Ya canza, ya yi ƙoƙarin buɗe baki da niyyar magana sai ya fasa. Mom ta ƙara rikicewa ta kama hannun shi, "Son, faɗa min mana. Ka bar ni cikin damuwa. Wa ya taɓa min kai?" "Mom, ke kika jawo min halin da nake ciki. Kina gab da rasa ni, Mom. Abin da kika yi wa Fatima shi ya janyo ta ce ta fasa aure ta haƙura da ni, Mom. Cherry da bakinta ta furta min za ta auri wani." Na hawaye fal idon shi yake maganar. Mom ta yi tsaki. "Dan kawai mace ta ce ta rabu da kai za ka shiga wannan halin? Ai ni a daɗi ma da hakan ya faru. Na fi son hakan. In ban da ma Abdul, me za ka yi da mace tarin wahala da matsaloli? 'Yan matan yanzu idon su buɗe yake, kai baka san rayuwar ta fi daɗi a haka ba." Mom ta ƙyalƙyale da dariya. "Kai, amma Fatima ta yi dabara, ta nema ma kanta sauƙi." A razane ya ɗago kai ya kalle ta, "Mom, mace ce ke cewa me zan yi da ita?" "To me za ka yi da ita kuwa? Amfanin me za ta yi ma? Yanzu ma da baka tare da macen ka mutu." Takaici ya ishe shi ta jawo shi jikinta. "Ni kaɗai mahaifiyarka na ishe ka rayuwa. Son, kai kaɗai na mallaka, bana son wata ta raba ni da kai." Ya ƙwace jikin shi, ran shi na suya, ji yake kamar ya rufe ta da duka. A gidan su Fatima kuwa sun haɗu da safe suna breakfast gaba ɗayansu da ƙannenta. Babanta ya kira sunanta. "Fatima," ta ɗago ta kalle shi. "Jiya Alhamis Sunusi ya je min da wata magana. Da gaske ne kin ce ya turo?" Gabanta ya faɗi ta gyaɗa kai. Mamanta ta tsura mata ido, "Fati, kin san me yake cewa kuwa? Abdul ɗin fa. Ni ma shi na gani, in ji baban yaron. Shekarun ku 2 kuna tare, rana tsaka ki ajiye shi duk soyayyar da kuke yi, ko kun sami saɓani ne?" Ta fashe da kuka suka zuba mata ido. Mama ta yi tsaki, ta ci gaba da cin abincinta. "Alhaji, ƙyale mashiririnciyar, ka ci abincinka." Ya kalli 'yar tashi cike da ƙauna. Ya ce, "Fatima, ɗan saɓanin tsakanin lovers ai is normal. Kada ki bari zuciya ta kai ki ga ɗanyen aiki. Auren Alhaji Sunusi na nufin kin zube shi a matsayin abokin rayuwarki na har abada. Ki yi tunani." Ya ci gaba da cin abincinsa. Yana gamawa ya tashi ya nufi ya tafi wurin aiki. Yaran suna masa bye bye. Mom ta raka shi, securities ɗin shi suka karɓi jakar shi suka yi sallama da mama ya tafi office. Tana zaune a falo ta tsura ma TV ido, amma hankalinta baya kan TV ɗin. Mama ta dafa ta, "Fati, kar ki bari ki yi regretting auren Alhaji Sunusi. Daga ni har babanki ba mu goyi bayan haka ba. Ki auri Abdul ɗinki, shine kaɗai ke." Ta buɗe baki za ta yi magana, wayarta ta yi ringing. Ganin Marcel ta maida wayar ta ajiye, jikinta a sanyaye. Mama ta ce, "Ki ɗauka mana, zan ɓata miki rai fa." Ta ɗauka ta kara a kunne, ta yi shiru. Muryar Mom ta jiyo, "Fatima, ki taimake ni, son ɗina zai mutu. Sunanki kawai yake ambata, don Allah ki zo ki gan shi." Jikinta har rawa yake, ta ce, "Kuna asibiti ne?" "Muna gida, don Allah Tima ki zo. Tilan ɗana ya ganki." Ta kashe wayar hankalinta a tashe. Ta sanar da mamanta abin da mamanta ta ce mata. Ta shiga gidansu Abdul, zuwan ta karo na biyu ta tsaya a falo tana ta sallama. Mom ta fito idonta ya ci kuka, ta jawo hannunta suka shiga ɗakin. Ganin Abdul a firgice an sa masa drip, gashi duk ya rame. Mom ta fashe da kuka. "Kin ga yadda ya koma jiya, ciwon ciki ya turnuƙe shi. Ban ɗauka ma zai rayu ba. Mun je asibiti suka ce damuwa ta yi mishi yawa, kuma a masa aure in muna son ya rabu da ciwon ciki. Kin san Abdul da kafiya, Yana farfaɗowa ya sa tsiya sai an koma gida. Fati, ki taimaka min, wallahi na amince ku yi aure. Mom ta kama hannunta tana kuka tana roƙonta. Tausayi ya kama Fatima, ita ma ta fashe da kuka. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar.